Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa a zaɓen Romaniya mai tsananin kishin ƙasa da sukan lamirin Tarayyar Turai da ƙungiyar tsaro ta NATO na kan gaba. Wani binciken BBC ya bankaɗo wata badakala da ake aikatawa a ɓangaren lafiya a Najeriya, inda ake zambatar mata da cewa suna da ciki. Yayin da ake bikin ranar yaƙi da cin zarafin mata ta duniya, to koya lamarin yake a Najeriya?
Akwai cin zarafi na duka, akwai cin zarafi na kuntatawa, akwai cin zarafi na hana walwala, akwai cin zarafi na rashin in aka yi maka abu ma ka je ka faɗa, ko kuma a ce maka kada ma ka sake ka faɗa. Rashin magana nan shine matsala sosai.
A jamhuriyar Nijar an yi wani yunkurin haɗa kan Katsinawan Maraɗi da kuma Gobirawa.
Ban san Katsina da Gobir ba, duk ɗaya ne sai yau. Da ni hito cikin ɗakin shawara na ga mai martaba, ga shi ga Sarkin Katsina, abin ya ƙara burge ni.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan sai na fara da karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirinka. Sakamakon zagaye na farko na zaɓen shugaban ƙasar Romania ya zo da bazata, inda mai tsananin kishin ƙasa mai kuma sukan lamirin Tarayyar Turai da ƙungiyar tsaro ta NATO yake kan gaba. Kalin Georgescu na kan gaba da kusan kashi 3 na ƙuri'un da aka kaɗa, kuma ɗan takara ne mai zaman kansa wanda baya da jam'iyya a zaɓen.
The key to his success has been his use of
Wakilin BBC ya ce babban abin da ya sanya ya samu nasara shine amfani da shafin sada zumunta na TikTok da ya yi wajen yaƙin neman zaɓensa. Ana ci gaba da tattaunawa a ƙasar Koriya ta Kudu domin cimma matsaya wajen shawo kan matsalar tarkacen robobi da ledoji da ke gurɓata muhalli a duniya. Masu rajin kare muhallin na neman a cimma yarjejeniyar takaita yawan robobin da ake samarwa a duniya, saboda a yanzu ana samar da adadin da ya wuce kima.
If the world can agree, and that's a big if, this week may see
Wakilin BBC ya ce idan har duniya ta amince da ɗaukar wannan matakan, to lalle a cikin makon nan za a samu gagarumin sauyi a fannin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa kusan tan miliyan 20 na tarkacen robobin na ƙarewa ne cikin teku duk shekara. Wani binciken BBC ya bankaɗo wata badakala da ake aikatawa a ɓangaren lafiya a Najeriya, inda ake zambatar mata cewa suna da ciki. Sashen Afirka Eye mai binciken kwakwaf na BBC ya gano cewa wasu daga cikin likitoci na yaudaran matan da ke neman haihuwa ido rufe cewa suna ɗauke da ɓoyayyen juna biyu wanda ba a sanin akwai shi sai an kusa haihuwa. Bayan sun biya wasu maƙudan kuɗaɗe, sai a basu wasu jariran da aka yi safarar su da sunan su ne suka haife su. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Ofishin kula da harkokin ƙasashen waje na London ya soma bincike kan rahotannin da dakarun Rasha suka fitar da ke nuna cewa an samu wani tsohon sojin Birtaniya da ke yaƙi tare da dakarun Ukraine. An yi amannar cewa ana tsare da matashin a yankin Kursk da ke gabashin Rasha.
In a video widely circulated online, the man dressed in military clothing.
Wakilin BBC kenan yake cewa a cikin wani bidiyo da aka yada a intanet, mutumin wanda ke sanye cikin kayan sojoji ya ce sunan shi James Scott Anderson, kuma shekarar shi 22. Ya ce ya je ne domin taya Ukraine yaƙi saboda ya yi aiki a baya a rundunar sojin Birtaniya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce Hezbollah ta harba mata rokoki kusan 250 daga kan iyakar Lebanon a jiya Lahadi. Harin na ɗaya daga cikin mafi muni da Hezbollah ta kai tun fara rikicin tsawon wata 2. Mutane da dama sun jikata arewaci da kuma tsakiyar Isra'ilar. Harin na zuwa ne dai bayan har-hare ta sama da Isra'ilar ta kai a tsakiyar birnin Beirut a ranar Asabar, wanda ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce an kashe mutum 25. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Sashen Afirka Eye mai binciken kwakwaf na BBC ya bankaɗo wata kasuwar bayan fage a Najeriya inda ake siyar da jarirai ta hanyar zambatar mata cewa suna da ciki. Matan da ke neman haihuwa ido rufe na biyan ɗaruruwan daloli na maganin da ake ba su tabbacin zai sanya su samu ciki bayan sun sha. Yayin da daga bisani ake nuna masu cewa sun samu cikin, wanda a wasu lokutan sukan ɗauki shekaru suna renon cikin. Sai daga bisani akan siyi jariri a bayar ga matar da take ganin ita ta haife shi. Ga fassarar rahoton Yemisi Adegoke.
Sautin jami'an gwamnati kenan a lokacin da suka kai wani sumame wani gida da ke birnin Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya. Bidiyo ne mallakar ma'aikatar lafiya ta jihar. Mata da ke ɗauke da ciki na kallon cikin kyamarar da ake ɗaukar bidiyon.
How many pregnant women use here?
Wajen yana yanayi da matsakaicin asibiti na duba marasa lafiya.
Are you pregnant?
Wuri ne da ake yaudarar mata cewa suna ɗauke da ciki tare da ba su magunguna har zuwa lokacin da cikin ya girma. Abu ne da ba kasafai ake samu ba, sai dai a nan ana iya bayyana shi da wani abu na daban, abu ne da ya juye zuwa salon zamba, inda masu yin harkar suka mayar da ita babbar sana'a ta damfarar matan su yaudare su da cewa suna da ciki alhalin babu shi. Akan kai matan wani asibiti da ke kusa da inda ake ajiye su. Ɗaya daga cikinsu ta amince ta yi mana magana, amma da sharaɗin ba za mu ambaci sunanta ba, sannan kuma za mu sauya muryarta.
They said that after delivery,
Haka suka faɗa mana bayan mun haihu cewa idan na haihu za su bani kuɗi.
Kamar nawa suka ce za su baki?
800,000.
Naira 800,000 suka ce za su bani.
Kina da na sanin matakin da kika ɗauka wanda ya jefa ki cikin wannan hali da kika tsinci kanki?
I am still confused.
Har yanzu ni a firgice nake.
Zubar da ciki dai babban laifi ne a Najeriya, inda wacce ta zubar ka iya fuskantar ɗaurin shekaru 7 a gidan yari. Ya halatta ne kawai a zub da ciki a Najeriya idan rayuwar wadda ke da shi na cikin haɗari.
Some of these girls wouldn't want their parents to know.
Waɗannan matan ba sa son iyayensu su san cewar suna da ciki. Bayan sun haihu ana ba su kuɗi.
Ify Obinabo ita ce kwamishiniyar mata a jihar Anambra.
Crypto pregnancy cannot exist without child trafficking.
Masu sana'ar yaudarar matan suke, suna faɗa musu cewar suna da ciki alhalin ba su da shi, kuma ba za a raba su da fataucin bil'adama ba. Dukkan wanda ya ce maka za ka samu ciki ta wannan hanyar, ƙarya ce tsagwaranta. Za a baka ɗan wani ko wata ne wanda aka yi fataucinsa.
Abokan aikina da ke Legas, Chigozie da Ibere, sun sake gano makamancin wannan waje, shi ma dai a can jihar ta Anambra. Wata kyamarar sirri ta nuna yadda gwamman mata ke tsaye suna jira a gaban wani ƙaramin otal. Murna da shewar farin ciki ya cika ɗakin da ake duba marasa lafiya bayan da aka sanar da wata cewar tana da ciki. Sun haɗu da wata mata da take kiran kanta da Dr. Ruth. Da dalar ka 200 za ta miƙa maka jakar wasu magunguna da ba a yi bayanin yadda za a amfani da su ba a jikinta, wadda take cewar shi ne zai iya sa Ibere ta samu ciki.
Okay.
Bayan mako 4 da Ibere ta koma, abin mamaki ya auku. Ta yi da'awar cewar Ibere na da ciki, amma ƙarya ne. Ibere ta yi gwajin ciki a asibiti kuma ya nuna cewar ba ta da shi. Dr. Ruth ta yi bayanin cewar ba za a iya haifar jaririn ba har sai an sake bata wata ƙwayar ta daban, wadda wannan kuma kuɗinta ya kai dala 1,000. Mun samu rahotanni na yadda mata masu yawa suka yarda da cewar suna da ciki kuma wai har sun haihu ta wannan hanyar. Wasu ma har magani ake ba su, ana umartar su da su yi nishin naƙuda don a haifi jaririn. Wasu kuma sun yi bayanin yadda suke farkawa da yanayi mai kama da wadda aka yi wa ɗinki bayan ta haihu.
Miraculous prayer. I'm telling you,
Ai haihuwa ce ta ban mamaki, na yi ta shi yasa nake faɗa miki.
Idan muka koma wajen kwamishiniyar mata ta jihar Anambra kuwa, wani jariri ya zama dalilin wata takaddama da ba a saba ganin irin ta ba.
I'm the one that carried it. Nobody carried it for me.
Ni na ɗauke shi, babu wanda ya ɗaukar min shi. Na san irin halin da na shiga matsayina na mace har ta kai ga na same shi.
Wannan mata ta samu jariri ne ta wannan hanyar yaudara da ake yi musu na cewar tana da ciki alhali ba ta da shi, kuma a wancan asibiti dai da aka kai su mame a cikin watan Fabrairun da ya gabata.
Have you done any kind of DNA test?
Kin yi gwajin ƙwayar halitta?
Sun ce ga gwajin bai zo ɗaya ba, kuma sun ce ba zai ɗauki lokaci ba.
And you believe this cock and bull story?
Kuma kin yarda da abin da suka faɗa miki na wannan labarin na ƙanzon kurege? Duk abin da suka faɗa miki damfara ce.
Tsawon wannan lokaci dai da ake ta wannan batu na kasa ɗauke idona daga kan jaririn.
I'm a victim.
An sha ni, ban san me mutumin yake ba a wajen. Na je asibiti kamar yadda kowa ke zuwa.
Kwamishiniyar ta yi ƙoƙarin fahimtar da ma'auratan cewar idan har iyayen jaririn na ainihi suka zo karɓar kayansu, tilas su ba su ɗansu su haƙura. Akwai dai ɗaruruwan mata masu yawa da saninsu ko a bisa rashin sani da suke faɗawa hannun irin waɗannan 'yan damfara na ƙaryar ɗaukar ciki a Najeriya da ke ƙara haɓaka kasuwar siyar da jarirai a ta ɓoyayyiyar hanya. BBC dai ta yi ƙoƙarin jin ta bakin Dr. Ruth don mayar da martani kan waɗannan zarge-zarge, sai dai babu wani martani da muka samu daga gare ta.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da fassarar rahoton Yemisi Adegoke. Masu ruwa da tsakiya a Najeriya sun ce karuwar cin zarafin mata da ake samu a ƙasar da ke kai ga mutuwar matan a hannun makusantansu na ci gaba da zama babban abin damuwa. Lamarin mai yiwuwa ya zo daidai da wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da ke nuna cewa a bara kawai mata 85,000 ne suka rasu sanadin cin zarafi daga 'yan uwa ko mazajensu na aure. Wannan dai wani ɓangare ne na ranar yaƙi da cin zarafin mata da ake tunawa da ita da 25 ga watan Nuwamba, rana irin ta yau. Ga rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta nuna cewa matan da ke rayuwa a yankuna masu fama da rikice-rikice sun fi fuskantar barazanar cin zarafi ko takurawa. Ta ce yau a faɗin duniya, ƙarin daɗewa da tsanantar rikice-rikice sun haddasa mummunar ƙaruwa ta cin zarafin mata, a daidai lokacin da mata da 'yan mata ke fama da ƙaruwar ƙalubale wajen samun muhimmiyar kariya da ayyukan tallafin da suke buƙata. Masu rajin kare 'yancin mata da ƙananan yara a Najeriya na ganin cewa cin zarafi da takurar da ake yi wa mata sun fi ƙamari a Arewa, yankin da ya fi fama da taɓarɓarewar tsaro. Hafsat Muhammad Baba ita ce shugabar ƙungiyar Global Initiative for Women and Children a jihar Kaduna. Ta ce rashin kai ƙara daga matan da ake gallazawa da kuma rashin kulawar iyaye sun daɗa ta'azzara matsalar har tana kaiwa ga asarar rayuka.
Cin zarafi, kin san aka yi wani magana sai a ce a kaman duka. Akwai cin zarafi na duka, akwai cin zarafi na ƙuntatawa, akwai cin zarafi na hana walwala, akwai cin zarafi na rashin in aka yi maka abu ma ka je ka faɗa, ko kuma a ce maka kada ma ka sake ka faɗa ko kada ka sake ka yi magana. To kin ga rashin magana nan shine matsala sosai. Domin idan baka je ka yi magana ba, ya za a yi ka samu taimako? Ko kuma iyaye da ba su iya ma tsayawa su saurari 'ya'yansu. Wallahi akwai ni wanda na yi na taɓa samun kes ɗin da yarinyar an buge ta, ta je gida ta yi magana, aka ce ta yi haƙuri, haka zaman aure yake, kuma ita ma mamanta sai da ta yi haƙuri da babanta. Da ta koma da aka yi mata wani duka, to shi kenan sai ta shiga koma. Muhimmanci shine kada a ƙuntata miki ko kada a ƙuntata maka, ya kasance cewa ka bar shi a cikin cikinka baka fito ka yi magana ba.
Yayin da shugabar ƙungiyar Kundija Initiative a Katsina, Khadija Suleiman Saulawa, ke cewa baya ga rashin tsaro, rashin hukunci na cikin dalilan da ke ƙara ta'azzara matsalar.
Kusan laifuffukan da ake yi a Najeriya, kusan kaso 60 in an yi su ba a yin hukunci a kansu. Za ki ga an je wurin hukuma ana ta fama, daga ƙarshe sai ki ga abin ya zo ya lalace.
Alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya na nuna cewa mata 85,000 ne aka kashe da gangan a bara, kuma kashi 60 na adadin, wato mata 51,000, 'yan uwansu ko wani na kusa da su ne ya kashe su. Shugabar ƙungiyar lauyoyi mata ta duniya reshen jihar Kaduna, Aisha Abdu Muhammad, ta ce kusan a kullum suna samun ƙorafi game da cin zarafin da aka yi wa wata mace.
Kullum sai mun samu report. Muna samun matsala na wajen na fyaɗe. Matsala number one da muke samu shine a wajen ma police. Wata sa'a idan aka kama mutum suna sakin mutane. Za ki ga sun sa kuɗi. Akwai matsaloli ko a kotu ma akwai matsala. Su ma kansu wanda suke kawo ƙaran. Da in mun fara ke sai zo su ce wai su suna sun sasanta.
Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta kuma nuna cewa mata 140 ne ke mutuwa a kullum, wanda hakan ke nuna a duk cikin minti 10 mace ɗaya tana mutuwa sanadin cin zarafin da ake yi musu. Masu ruwa da tsakin sun jaddada mahimmancin wayar da kai da kafa kotunan tafi da gidanka da kuma ƙara sa ido daga hukumomi, musamman akan iyakokin ƙasa, domin hana safarar mata da 'yan mata da ke ƙara jefa rayuwarsu cikin hatsari. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da yake muna batun mata ne, ga wannan sanarwar.
Hausa na BBC zai gudanar da bikin karrama gwarazan Hikayata ta bana a ranar 27 ga watan Nuwambar 2024 a birnin Abuja. Wannan ne karo na tara da BBC za ta gudanar da irin wannan.